A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau shirin namu za mu tattauna akan wato tushen jin daɗin rayuwa. Menene idan musulmi ya samu a rayuwarsa za a ce rayuwarsa ta yi kyau, ko rayuwarsa ta yi daɗi, ko kuma rayuwarsa ta zama alheri? Asalin wannan tunani littafi ne wanda babban malaminmu na musulunci Sheikh Abdulrahman Sa'idi ya wallafa mai suna Alwasa'il Al-Mufida lil Hayati Sa'ida. Alwasa'il Al-Mufida lil Hayati Sa'ida. Wato hanyoyi masu amfani don gane samun rayuwa wacce take mai albarka, ko rayuwa mai alkhairi, ko kuma samun rayuwa mai ɗorewa. A cikin wannan littafi Sheikh Abdulrahman Sa'idi ya faɗi wasu ƙa'idodi guda 16 wanda yake ganin duk wanda yake son rayuwarsa ta yi daɗi, rayuwarsa ta zama cikin yalwa, cikin walwala, to ya kamata ya bi waɗannan matakai guda 16 wanda malam ya kawo a cikin wannan littafi nasa. A duka littafin ba yawa gare shi ba, shafi 30 ne da biyar ko da huɗu. A cikin abubuwan da ya kawo cikin waɗannan wasa'il, cewa kowa yana son ya ji daɗi, kowa baya son ya sha wahala, kowa baya so ya shiga ƙunci, kowa baya so ya shiga damuwa. To menene abin da zai kawo mutum jin daɗin rayuwa? Wasu sun ɗauka kuɗi ne, to amma da kuɗi ne jin daɗin rayuwa, da masu kuɗi a duniya sun fi kowa jin daɗi. Amma ka koma gefe ka tattauna da masu kuɗi ka ji idan wannan kuɗin ya haifar musu da wani jin daɗi a rayuwa. Kuɗi ai wahala ne, neman su wahala, tara su wahala, kashe su wahala, kiyaye su wahala, kuma kullum ai asara a can, a samu a can, a faɗi a can. Saboda haka wani ma baya iya samun bacci, kuɗin ya hana shi bacci, wani ma kuɗin ya hana shi aure, wani kuɗin ya hana shi walwala, wani kuɗin ya hana shi jin daɗi, wani kuɗin ya hana shi rayuwa ta zamantakewa ta yau da gobe. Saboda haka da a ce kuɗi ne jin daɗi, to da a ce wanda suka fi kowa kuɗi da sun fi kowa jin daɗi a duniya. Amma ba haka ba ne. Wasu sun ɗauka mulki shine jin daɗin rayuwa. Saboda haka sai mutum ya yi hanƙoro, ya yi yunƙuri, ya kai ga kujerar mulki ɗin, kuma daga baya sai ya gane cewa ba fa mulki ne kaɗai jin daɗin rayuwa ba. Dan da haka ne, da waɗanda suka ɗare kujerar mulki sun fi kowa jin daɗi. Amma wasu mulkin ma ya hana su jin daɗin rayuwar, ya hana su walwala a cikin rayuwar, ya hana su more rayuwar. Saboda haka ana cewa mulki daɗi, amma kuma in ka tambayi masu mulkin za su gaya maka mulki ba shi ba ne daɗin rayuwa kawai. Don da haka ne, da waɗanda suka hau mulki ba za mu gansu cikin damuwa da rashin bacci da rashin walwala, wasu lokutan ma har da wasu ciwuka da za su hana mutum walwala ta yau da gobe. Saboda haka ba mulki ne kaɗai jin daɗin rayuwa ba. Sannan wasu sun ɗauka cewa abin da ake kira jin daɗin rayuwa shine wato mutum ya zama yana ko ya ci abinci, ko ya sha ruwa, ko ya samu guri mai kyau, ko kuma ilimi ne. Wasu sun ɗauka ilimi shine jin daɗin rayuwa. To yes, ilimi yana da daɗi, mulki yana da daɗi, kuɗi yana da daɗi. Amma su kaɗai waɗannan abubuwan guda uku an yi ittifaƙi ba su kaɗai za su kawo maka jin daɗi da kuma arzikin rayuwa ba. Don da a ce haka ne, to da shi kenan duk wanda ya yi ilimi sai a ga ba shi da wata damuwa, ko kuma duk wanda ya yi kuɗi sai a ga ba shi da wata damuwa, ko duk wanda ya ɗare kujerar mulki sai a ga ba shi da wata damuwa. Wasu sun ɗauka abubuwan da jiki yake buƙata idan an same su to an ji daɗin rayuwa, da ci da sha da sutura da magani da aure. To sai ka ga kuma yes, akwai waɗannan ɗin duka ana yin su, kuma masu yin nasu ba su ne ba su fi kowa jin daɗin rayuwa ba. Dan kana da aure, wata ran ma auren sai ka ga mutum da kansa zai zo ya saki matar saboda rashin matsalolin da ya fuskanta. Ko.
Ko kuma ka je cin abincin ma likita ya sa maka doka cewa ka daina cin abincin ko ka rage cin abincin, ko ma gabaki ɗaya a ɗauki wasu nau'ukan abinci a haramta maka su. Kama a ce shekarunka sun yi nisa, ka daina shan ruwan sanyi, ka daina cin nama ja, ka daina wato mai da gishiri da yaji da magi da kanwa, duka duka don kiyaye lafiyarka. Har auren ma wani sai kaga an hana shi saboda wai a kiyaye lafiyarsa. To kaga ashe kenan wannan ba shi ba ne ƙarshen jin daɗin rayuwa. Wasu sun ɗauka jin daɗin rayuwa shine mutum ya zamo a cikin wani yanayi da ba shi da wata damuwa, kuma ba za a iya samun lokacin da mutum ba shi da wata irin damuwa ba. In ka samu a cikin damuwa kake, in ka rasa ma a cikin damuwa kake. To menene jin daɗin rayuwa? Marubuta da masana da masu bin ƙwaƙƙwafin rayuwa, masana halayyar ɗan adam da zamantakewar ɗan adam sun yi ta rubuce-rubuce. Bilhassali a ƙarshe ma har asibiti aka kafa wanda yake bibiyar rayuwar mutane da ba su shawarwari saboda depression da wasu matsaloli da suke damun ɗan adam na wato ciwon damuwa. Wasu ma har sai kaga suna kashe kansu ko suna rataye kansu ko suna shiga wani yanayi na musifa domin rayuwarsu ta zama cikin hatsari. To menene jin daɗin rayuwa? Shine tambayar da za mu amsa a ƙarshen wannan program. Me a zatonka ko a tsammaninka yake kawo mutum ya ji rayuwarsa ta yi daɗi ko ta yi kyau ko ta yi ƙima? Shi malam a nan ya kawo abubuwa guda 16 wanda ma har Sheikh Abdulrazak Badar yake cewa wannan littafi na Abdulrahman Sa'idi kamar wato wani mustashfa ne na amrarin nafsiyya, wato wani asibiti ne da ke ba da shawarwari akan yadda za a kawar da ciwo na damuwa. Damuwan nan da take sa wani ya je ya rataye kansa, damuwan nan da ke sa wani ya je ya kashe kansa, damuwan nan da ke sa wani ya shiga ƙunci. Wani fa a ɗaure yake, gashi a kwance amma duk ya ɗaɗɗaure zuciyarsa da baƙin ciki, ya ɗaure zuciyarsa da hassada, ya ɗaure zuciyarsa da damuwa da lissafe-lissafe da shirye-shirye da tsare-tsare. Wani ya ɗauko abin da ya wuce ya sa a ransa, ya ɗauko abin da zai zo ya sa a ransa, ga abin da yake ciki ya sa a ransa, sai ga damuwar ta tattaru duk ta sa mutum ya yi ƙwanƙwane, ya ci kwikwiye, saboda ya ɗauko damuwar abin da ya wuce, ya ɗauko damuwar abin da zai zo, tsoron abin da zai zo, da baƙin cikin abin da ya wuce, da yanayin da ake cikin suka haɗu, sai ka ga sun sa mutum cikin bala'i da tashin hankali. Saboda haka za mu bibiyi waɗannan abubuwa da malam ya kawo, za mu fara karanto su a matsayin muƙaddima, sannan mu bi su ɗaya bayan ɗaya mai sharhin su. Na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda 16 malam ya kawo shine al-imanu wal amalu salih. Malam ya ce abin da ke inganta rayuwa kuma a mahanga ta musulunci kenan shine kai imani da Allah kuma ka dinga aiki mai kyau. Dan Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To malam ya kawo wannan a matsayi, za mu ji hujjojin da ya kafa hujja da su cewa imani da aiki na ƙwarai yana sa rayuwa ta yi daɗi. Sannan abin na biyu da malam ya kawo a cikin 16 na shine alhisanu ilal khalq bil qawl wal fi'li wa anwa'il ma'ruf. Abu na biyu da malam ya kawo da ke inganta rayuwar mutum, ya sa masa albarka a ciki, ya kuma sa rayuwa ta yi daɗi, shine kyautatawa mutane. Sai malam ya nawwa'a kyautatawa ga mutane ɗin kamar yaya, sai ce bil qawli. Akwai lokacin da maganganunka ne zaka faɗa za su kyautata mutane. Wal fi'li, wata ran ayyukanka zaka yi da za su kyautata mutane. Wa anwa'il ma'ruf, da dangogin kyautatawa. Wannan yana sa zuciyarka ta zama ka kyautata ma wani, ka faranta ma wani, ka sa wani ya ji daɗi, wani ya yi murmushi. Wato sai ka ga kai ma sakamakon jin daɗin wani, kai ma sai Allah ya sa maka ka ji daɗi a rayuwarka saboda ka fitar da wani daga cikin damuwa. Sannan abu na uku da malam ya kawo shine al-istigalu bi amalin min al-amali aw ilmin min al-ulum nafi'a. Daga cikin abin da ke ɗaukewa mutum damuwa ya kuma sa ya ji daɗin rayuwarsa shine shagala da wani aiki daga cikin ayyuka. Kan mutum ya zauna baya komai, ya zauna kawai yana jiran tsammani, ya jira baya komai. Zaman ka baka komai to hatsari ne, domin zai iya haifar maka da matsaloli da dama. Da haka malam ya ce kakka zauna baka aikin komai, kana zaman banza, zaman kashe wando, zaman inuwa biyu, ko kuma ka shagala da wani bincike akan wani ilimi mai amfani. To zaka ga ka cinye lokacinka wajen wannan, Ba ma ka da lokacin da zaka tsaya kana damuwa da rayuwa, kana ta baƙin ciki, kana shiga kanka damuwa akan rayuwar wasu. Sannan na huɗu, malam ya ce al-ihtimamu bi amalil yawmil hadir wa qat'uhu anil ihtimami fil waqtil mustaqbal. Malam ya ce abu na huɗu da ke cikin abin da zai ɗauke maka damuwa shine ka shagala da aikin yau. Abin da kake ciki yau ka tsaya a kansa, ba ruwanka da abin da ya wuce, ya wurga ya wuce, wanda zai zo ba a hannunka yake ba. Akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima, akwai jiya, akwai yau, akwai gobe. Abin da ya wuce ya wuce, ko mai daɗi ko mara daɗi, kar ka tsaya kana tunaninsa. Abin da zai zo ba a hannunka yake ba, gaibu ne. Abin da kake ciki yanzu to shi zaka tsaya ka mai da hankali. To wannan yana cin abin da ke ɗauke mutum damuwa idan ya shagala da abin da ake ciki yanzu yanzu, bai tsaya ya shagala da damuwa a cikin abin da zai zo gaba, wanda shine zai sa cikin hammu da huzunu. Sannan na biyar a binciken malam da nazarinsa, abin da zai kawo maka kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa shine al-iktharu min zikrillahi ta'ala. Mutum ya yawaita ambaton Allah. Malam ya kafa hujja da ayan ala bi zikrillah tadma innul qulub. Wato ku saurara ku ji, da ambaton Allah zuciya take samun kwanciyar hankali da nutsuwa. So mutum ya yawaita ambaton Allah, karatun Qur'ani ne, zikiri ne, sallah ce, duk wani abubuwa na ibada, to suna sa mutum ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa a rayuwarsa. Sannan na shida, at-tahaddusu bi ni'amillahi zahira. Mutum ya dinga zantar da ni'imomin da Allah ya masa na fili. Kada ya zama kangararren mutum mai butulci. Abinda Allah ya maka na fili ka gani ka gode. Yawwa, wannan ni'iman da Allah ya maka, ka dinga kallon abin da Allah ya baka ba abin da bai baka ba. Ka dinga kallon abin da ya baka kana masa godiya. Kar ka dinga rena abin da Allah ya maka. Ka dinga sa rai akan abin da Allah zai maka. Kada ka ƙi ka sa rai kullum kana cikin damuwa akan abin da ba a baka ba. Ka gode wanda aka baka. Sannan na bakwai, an-nazar ila man huwa asfalu minhu ko asfalu minka fi muta'il hayati. Malam ya ce in kana son kuma ka ji daɗin rayuwa, abu na bakwai, ka dinga duba zuwa ga na ƙasa da kai a cikin harkokin rayuwa. Kada mutum ya dinga kallon na sama da shi, ai ni 1,000 gare ni, wani yana da 5,000. A'a, wata ran an nuna wani hoto, wai gurgu ne yake kallon mai ƙafa, shi ko mai ƙafa yana kallon na kan keke, shi kuma na kan keke yana kallon na kan babur, shi kuma na kan babur yana kallon na cikin mota, shi kuma na cikin mota ya ɗaga kansa yana kallon wanda ya wuce a jirgin sama. To, kowa shi gurgu yana kallon mai ƙafa, mai ƙafa yana kallon mai keke, mai keke yana kallon mai babur, mai babur yana kallon mai mota, mai mota yana kallon mai jirgi. Tama da kallon zai jiyo baya, kowa sai ya gode. Na jirgi in ka akasta abin ya dawo ƙasa, to kowa sai ya gode. Amma aka tafi da shi a haka, gurgu yana ga dan me shi za a ba wani ƙafa, shi ko mai ƙafa yana ga wannan bayan ƙafan ma har da keke, shi kuma yana ga a bayan ƙafan ma har da babur, wani yana ga a har da mota, wani yana ga har da jirgi. To in aka kalle shi haka ba za a yi godiya ba, amma aka kallo shi daga ƙasa, kai na jirgi sai ka kalli mai mota ka ce alhamdulillah ni da har Allah ya hore min na sai jirgi. Kai kuma mota sai ka kalli babur ka ce alhamdulillah na gode wa Allah da ya sa ni mota gare ni, wani gashi can babur gare shi. Kai kuma babur sai ka gode wa Allah ka ce alhamdulillah da Allah ta'ala ya sa ni na mallaki ma babur. Wannan kuma ya gode wa alhamdulillah na gode wa Allah da ya sa ni na mallaki keke. Wannan kuma alhamdulillah ni da na ma na mallaki kafa. Wannan kuma alhamdulillah ma da nake da raina da lafiya ta, watakila wani yana kwance a asibiti maganin ma bashi da shi. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wajen tarbiyyantar da al'ummansa bisa rashin haɗama da handama da wato rashin godiya da butulci, shine ka dinga kallon na ƙasa da kai, ka dinga kallon na sama da kai, in ga ka ba za ka gode ba. Sannan na takwas, as-sa'yu fi izalatil asbabil jaliba lil humumi bin siyani ma madha min al makarihi. Abu na takwas, mala ya ce mutum ya tashi ya aiki, ya zabura wajen gusar da sababi wanda yake jawo baƙin ciki. Ka tashi ka yi aiki akan abubuwan da suke jawo damuwa, suke jawo baƙin ciki, ka kau da su.
Kakka bari su rinjaye ka ko su fi ƙarfinka ko su yi tasiri a kanka. Ka tashi ka zama jarumi, ka tashi ka yaƙi damuwa. Wa qatahu anil ihtimami fil waqti mustaqbal, kuma kada ka tsaya kana damuwa da abin da ya riga ya wuce. Sannan na tara, addu'a'u bi salahi dini wa dunya wal akhirah. Mala ya ce cikin abin da ke ɗauke damuwa akwai yawan addu'a. Musamman ya ka addu'an nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yake tambayar Allah ya bashi abubuwa guda biyar, wanda duk wanda aka bashi abu biyar ɗin nan to an ɗauke masa damuwar duniya da lahira. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. To idan Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a taka, to ka gama da arziki na samun bukatunka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don ya baka abu biyar ɗinan ko ba abin da ya rage maka sai shiga aljanna. Sannan na 10, as-sa'yu fi takhfifil nakabat bi taqdiri aswa'il ihtimalat allati tantahi ilaiha. Mala ya ce daga cikin abin da zai sa rayuwarka ta yi daɗi shine ka dinga ƙoƙarin sauƙaƙa ko ka dinga ganin abin da ya same ka shine ma mafi sauƙi. Da ba dan Allah ya kare ba, wataƙila musifa sai ta faka girma. Haka wanda ya targaɗe ya ce alhamdulillah da ba karaya ba ne, wanda ya karaya ya ce alhamdulillah da ba mutuwa ba ce. To kullum sai a dinga auna. Shi sa ka ga abin hawa kowanne da irin nasa hatsarin. Idan mutum ya faɗa a keke, abin da ake tambaya, Allah sa bai targaɗe ba. Idan mutum ya faɗi babur sai ya ce Allah ya sa bai karye ba. Idan mutum ya faɗi a mota sai ya ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan mutum ya tsiri a jirgin sama sai ya ce Allah sa a gagawar. Gawa kawai ake so a gani, Allah sa a gagawakin. Kowanne akwai girman nasa hatsarin da abubuwan da ake kaddara zai faru idan irin wannan hatsarin ya faru. To saboda haka wannan rayuwa haka take, kullum ka dinga ganin abin da aka ɗora maka akwai wanda aka ɗora ma wanda ya fi wannan girma, kuma ya yi haƙuri ya bawa Allah, kuma ya ji daɗin rayuwarsa a haka. Wani lokaci can baya muna matasa muka samu malaminmu cewa mu fa gashi an ce mu je mu ta karatu, kuma ga yara duk sun yi kuɗi, mu nan muna ta wahala da littattafai da sauransu, kuma gashi rayuwa yadda ta canza tun a lokacin dama da ba matsala sosai. Sai ce to ai in mutum baya cikin hali takwas to ya gode wa Allah, ko yana cikin hali takwas ɗin ma ya gode wa Allah. Yace yanzu ku ba makafi ba ne? Muka ce eh malam da idan mu. Yace to akwai makafi kuma suna gode wa Allah, duk da ya mai da su makafi amma sun yadda sun karɓa, sun san akwai alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa duk wanda Allah ya rasa idansa ya rasu ya haƙuri ya bawa Allah, Allah zai musanya masa aljanna da su. Sai kuma ku ga ku ba guragu ba da kafafuwanku, muka ce eh. Ce to akwai guragu a hakan kuma suna gode ma Allah. Ku ba ku tare ba da yatsunku, muka ce eh. Ce to ku tare ma godiya Allah suke a hakan ma da yesu ku tara. Sannan ku ba mahaukata ba da hankalinku, muka ce da hankalin. Ce to ku je gidan mahaukata ku ga tsantsurutun mahaukata. Sannan ku ba wato ƴan kurkuku ba, ku je kurkuku ga ɗaurarru har da masu ɗaurin rai da rai da masu ɗaurin ma kisa suke jira, da waɗanda aka kwasa musu shekaru da wanda fayil ɗinsu ya ɓata. Sannan ku je makabarta ku ga matattu ku kuna da rai. Tun baka gidan mahaukata, baka kurkuku, baka asibiti, baka makabarta. Ai akwai wasu in ka je makabarta cike take. Don da gani a makabartar nan fa ba shi ya kawo kansa ba, kawo shi akai. Don da gani a kurkuku kawo shi akai. Don da ka gani a asibiti kawo shi akai. Don da gani a gidan mahaukata kawo shi akai. Saboda an tanadi gidan mahaukata ne saboda an san wani zai haukace. An tanadi kurkuku ne an san wani zai laifi a ɗaure shi. An tanadi asibiti ne an san wani zai rashin lafiya a je a kwantar da shi. An tanadi makabarta ne an san kowa zai mutu a je a binne shi. Saboda haka wannan ma sun zama larura ce ta rayuwa, kan ma ka damu dan ka ga makabarta, kawai dai kai ƙoƙari ka gama ka gina kabarinka da aiki mai kyau. Sannan na 11, quwwatul qalbi wa da mun jizaihi wa fi'alihi lil awham. Ka samu ƙarfin zuciya, kaka bari zuciyarka ta yi rauni ko ta firgita ko kuma ta biye wa zace-zace da tsammani, ina tsammani, ina zato kaza ne. Sai da waɗannan abubuwa guda takwas: launa auzuka min alhammi wal hazani A'udhu bika min al-ajzi wal kasali, a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri rijal. Duk mutumin da ya bari waɗannan abubuwan guda takwas suka shiga rayuwarsa suka yi tasiri, za su lalata masa rayuwa. To mu bi su bayan ɗaya bayan ɗaya waɗannan abubuwa guda takwas mu ga me yasa Annabi ya nemi tsari da su alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi tsari min alhammi wal hazani. Alham wal hazan. Baƙin cikin abin da ya wuce, ka taɓa yin asara, ka taɓa rasa kaza, kakka damu da baya, da baya ba ta gyaruwa. Da na yi kaza, to ba kai ba, kawai ka yi abin da ya samu yanzu. Ina ma na yi kaza, in dai ba na aikin alheri ne, kai fatan ina ma ka yi shi ba don kai amfani da lokacinka. Amma ina ma na yi kaza, kawai tunda an taho an zo an wuce gurin, kada wannan abin da ya wuce ta damun ka, ya riga ya wuce, ya zama labari. So kakka bari wannan ya maka tasiri ya kulle ka, ka kasa yin gaba, saboda kana ta baƙin cikin abin da baka samu damar yi ba a baya. Shine hammu wal hazan, baƙin ciki na wanda ya wuce da baƙin cikin da ake ciki. Wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal. Na biyu da na uku da na huɗu ce Allah na neman tsarin ka min al ajzi. Al ajiz ya zama mutum bai da ƙwazo, bai da harama, bai da himma, ba shi da ƙarfin zuciya, ba shi da kuzari. Duk abin da za a nema sai ka gan shi a baya. An ce a haddace alfiya baiti 1000, ya ce wa baiti 1000, ya baiti dubun me? Shi ɗin me baiti dubun? Kai abin da za a yi a fara kawai. Me baiti 1000? Ba wani mutum ne fa ya rubuta ba, fa daga sama aka saukar da su ba. Alƙur'ani izo 60 ma na Allah ya hore wa mutane ana haddace shi, balle wani Muqamatul Hariri ko wani Alfiyatu bin Malik ko wani littafi komai girman sa kawai a sa shi gaba a karance shi, ba problem, za a iya. Shi wanda ya yi shi din ma shi ma mutum ne. Bambancin kawai himma ce da ƙwazo. To da haka kada wani abu ya sa ka samu ajiz. Wala ta ajiz. Wa in asabaka shay'un fala taqul law. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Haka wannan shine min al-ajizi wal kasal. Ga kuma kasala. Wani ajiz ka kasa yin abin gaba ɗaya, kasal kuma ka kasa kaiwa ga gaya, ka fara ka yanke, ko ka fara ka noke, ko ka fara ka dakata, ko ka fara kana tafiya da nawa har a tafi a bakka a baya. Wannan duk abin da ɗan adam yake yi wanda Allah yake bashi basira yayi, kai ma ka tashi, in ka tashi ka dage Allah zai buɗe maka, kai ma ka yi. Ba wani wanda aka haife shi da iyawa, ƙwazo ne da buɗe daga Allah. In kai ƙwazo sai Allah ya buɗe maka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. At-tawakkulu ala Allah wal i'timadu alai. Daga cikin abin da yake kawo arzikin rayuwa shine at-tawakkulu ala Allah, mutum ya dogara ga Allah, wal i'timadu alai, da kuma jinginuwa zuwa gare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Mutum da dai mun san akwai Allah subhanahu wata'ala. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna wa yatawakkalul mu'minun. To da ka dogaro ga Allah babban tsani ne da kariya. Sidqul itimadi ala Allah li jalbil manafi wa daf'il madar ma'a siqa billahi azza wa jal. Abinda ake kira wannan shine sidqul itimadi ala Allah. A samu gaskiya da siƙa da amincin dogaro ga Allah. Dama akwai sidqul itimadi ala Allah li jalbil manafi wa daf'il madar. Riko da sababi baya hana yin karatu, baya kuma kore tawakkuli. Cewa na dogara ga Allah ba yana nufin kuma ba zan yi aiki ba, kamar yadda kuma ina yin aiki ba yana nufin ban dogara ga Allah ba. Waɗanda suke samun su iya haɗa wannan a rayuwarsu, sun dogara ga Allah kuma suna aiki. Annabi alaihi salam shine sayyidul mutawakkilin, amma zai fita yaƙi ya sa kwalkwali a kansa don ya kare kansa gabanin fasa kai, ya sa sulke saboda kare harbi, ya riƙe garkuwa saboda tare harbi, kuma ya riƙe takobi ko ya riƙe mashi. Zaka ashe kaga kenan kuma wannan ba yana nufin Dan ka yi wannan ko baka dogara da Allah ba, ko ba yana nufin ka dogara da wannan abun ba. Mutane da yawa ba sa iya bambance tsakanin riko da sababi, a sababin nan almashru ko a sababin annafi ko al-asabab, abubuwan da Allah ya ce fa'atba'a ko fattaba sababa. Ka tashi ka je kasuwa don ka nemi kuɗi, ka je makaranta don ka nemi ilimi, ka tashi ka koyi abu don ka iya, ka tashi ka shuka, ka tashi kai noma, ka tashi kai kiwo. Saboda haka riko da sababi baya kore dogaro ga Allah, kamar da dogaro ga Allah baya kore sababi. Mutane da yawa, kamar da Malam Ibn Qayyim faɗa, suna faɗuwa a wannan babin. Wani sai ya ɗauka ai tunda ina zuwa kasuwa ma bani da buƙatar sai na yi addu'a ko na dogara ga Allah. Wani kuma ya ce a tunda na dogara ga Allah bani da buƙatar sai na nema. To so ake ka haɗa biyan. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Akwai al'azm, akwai at-tawakkul. In ka yi harama, ka yi ƙwazo. So shukar da muke ba ita take fito da kanta ba. Noman da muke ba shi yake fito da kansa ba. Kasuwar da muke zuwa ba shi yake ba mu arziki ba. Amma Allah ya sanya samun arziki wajen nema. Ya sanya samun karatu wajen nema. Wannan su ake kira al-asbabul mashru'a. Wasu asbab kauniya da asbabul shar'iyya waɗanda Allah iya yarda abu domin kai ma ga wata buƙata. Sai an yi aure ake haihuwa, sai an haihu ake kaza. Duk waɗannan matakan ba za ka zo ka shiga ɗaki ka ce Allah ba ni ɗa ba, ko ba ka da aure. Ko ka ce Allah ba ni kuɗi, ba ka zuwa kasuwa. Ko Allah ba ni ilimi, ba ka zuwa makaranta. Duk zai iya maka waɗannan abubuwan ba tare da waɗancan ba, amma Allah ya sa sababi kuma ya ce a bi sababin nan. Saboda haka malam cikin wannan alhaya al-asbabul mufida fil hayati sa'ida ya kawo wannan cewa daga cikin abin da ke kawo jin daɗin rayuwa na 12 shine at-tawakkulu ala Allah wal i'timadu alai. Abu na 13 da malam ya kawo a cikin wannan littafi na al-asbabul mufida fil hayati sa'ida shine muqabalatul isa'ati bil ihsan. Ka dinga mayarwa da waɗanda suka cuce ka da kyautatawa. Akwai wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma nan kamar adalci ne, wanda ya munana maka ka munana masa daidai da yadda ya munana maka. Amma da wuya mutum ya munana maka ka iya munana masa daidai da daidai wa daida. Amma Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Saboda yafiya da kau da kai yafi ramuwa. Yasa wani yake cewa in kana son ka ji daɗi yanzu yanzu to ka rama abin da aka yi maka. Kuma kana son ka ji daɗi har abada to ka yafa abin da aka yi maka. Don kana son ka huce da an maka abu rama. Kuma kana son ka ji daɗi a ƙarshen har ƙarshen rayuwarka shine ka yafa abin da aka yi maka. Saboda haka malam yana ga a cikin abin da zai sa zuciyarka ka fitar da kunci da damuwa a zuciyarka shine muqabalatul isa'ati bil ihsan. Sannan na 14 muqabalatul makarih bin ni'am. Abu na 14 da malam ya kawo wanda yake ganin su ne al-asbabul mufida fil hayati sa'ida shine al-makari, abin da baka so ka dinga fuskantar sa da ni'imomi. Ma'ana kun duk wanda zaka zauna da shi kowaye a duniyan nan indai mutum ne, to ba za ka samu cikakken mutum da ya cika 100% ba. Kai haka matarka take kallon ka, haka kake kallon ta, haka ƴaƴanka suke kallon ka, haka kake kallon su, haka abokanka, haka duk duniya. In ka ce sai ka samu mutumin da sai ya zama 100% za ku yi mu'amala, to kai ma ba haka kake ba. So ba za ka samu irin wannan, babu shi a duniya. Man zallazi ma sa'a qat wa man lahul husna faqat. Abin da ake so, Allah ya sa wa mutum shahawa kuma ya ba shi hankali. Sai malamai suka ce an tambayi Sayyidina Ali, ya ce su almala'ikatu uqulun bila shahawa wal hayawanat shahawatun bila uqul wal insanu murakkabun min al aqli wash shahawa idza galabat shahawatuhu aqlahu sara min al bahimati wa idza galaba aqluhu shahawatahu sara min al mala'ikati. Yace dan adam shi yana da hankali kuma yana da sha'awa. Su kuma dabbobi suna da sha'awa ba su da hankali. Su kuma mala'iku suna da hankali ba su da sha'awa. To mutum shi aka haɗa abu biyu, yana tsakiya. Mala'iku na sama, dabbobi na ƙasa. Mutum zai iya riskan mala'iku Idan hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa. Zai kuma faɗowa cikin dabbobi idan ya bari sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa. Domin idan mutum yana biye wa sha'awance sha'awancensa, sai Allah ya ce ulaika kal an'am bal hum adall. Waɗannan sun zama kamar dabbobi, sun ma fi dabbobi ɓacewa. Saboda dabbobi, mai amfanin dabba in ba ta ci ta ƙoshi a yanka ta ita ma a ci ba? Saboda haka dabba ta ci ta ƙoshi, a yanka ta a cinye, kuma a je a yi tutu, a yi tutunta, kuma a ɗauki tutun a je a sake yin taki da shi, a sama mata harawa, saɓata juya kenan. A yi harawa, a sake ba wa dabbobin su sake ƙoshi, a sake zuwa a sake yanka su a sake cinyewa. Haka ake ta yi. Da haka wannan shine wato muqabalatul makarib bin ni'am. Annabi alaihi ce la yafraq mu'minun mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya ƙi ƴar uwarsa mumina. In akwai wani hali da take yi wanda baka jin daɗi, ka kalli akwai wani hali da take yi wanda zaka ji daɗin sa. To wannan ba ya bai shafi kawai duk rayuwa ma gabaki ɗayan an ɗora ta akan wannan hadisin, to za a zauna lafiya. To shine malai ya kawo shi a matsayin misali. Na 15, adamu talabi shukr illa min Allah. Idan kana son rayuwarka ta yi daɗi, ka daina jiran mutane sai sun ce maka sun gode. Mutane abin da suka fi yaɗawa sharri, sai kai taya mutum alheri ya shiru, amma da ka masa sharri shi ɗaya sai kowa ya ji. Saboda haka kakka nemi ma godiya, inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka kayi abu dan Allah, ba dan a yabe ka ko a ce ka iya ko dan a saka maka ba, ka nemi sakayyar abin da kake a wajen Allah. Don kai haka za ka samu da yawa rayuwarka ta yi kyau. In ba ka kullum sai ka zauna kana yanzu wannan in masa kaza ya min kaza, yanzu wancan haka ne masa kaza ya min kaza, yanzu wancan, kullum kace za ka ƙirga wannan sai zuciyarka ta buga. Saboda haka a cikin mutum 1000 in kai musu alheri, kai tunanin kawai biyar ne za su tuna. Ka ɗauka biyar ne kawai, a samu biyar masu ƙwari su tuna, amma ragowar duk su tafi sun manta, wani ma ya zage ka, wani ma ya je ya ci mutuncinka, duk wannan ka manta da su. La tadabur shukra illa min Allah. To mala ya kawo waɗannan a matsayin abu na 15 da ke sa a samu sa'ada a cikin rayuwa. Sannan na 16, hasmul amal fil hal wa tafarrugu fil mustaqbal. Mala ya ce aikin da kake yi yanzu kai ƙoƙari ka gama shi, ka shirya na gaba. Mutum ya zama yana da long term plan, short term plan da kuma medium term plan. Wato kana da amalin kasirul mada da ɗawilul mada da mutawassidul mada. Ka tsara wa kanka ayyuka, kar ka zauna kawai kana jiran sai gobe ta yi. Me ka shirya za ka yi goben? Kar ka bar aikin yau ya kai gobe, don gobe ma akwai nasa. Yanzu wani malami ya taɓa ba mu shawara ya ce in kullum za ka haddace mas'ala ɗaya, ka ɗauki mas'ala ɗaya ta addini da hujjarta ka haddace, to a wata fa kana da mas'aloli guda 30 tare da dalilinsu. In aka shekara haka ka haddace mas'ala 300 tare da dalili kowace mas'ala. Yanzu wanda ya haddace mas'ala guda 300 kuma kowace aka ce wa ma dalilu ha zai kawo kitabu wa sunna ko ijma'i ko qiyasi, ai ya doshi hanyar malanta ko ɗalibta. Amma wani sai ya ce sai na samu lokaci. To ka ji wannan sai na samu lokacin, ko sai na shirya, ko sai na gyara, ko sai na samu lokacin da zan yi da yawa, sai kaɗan ɗin bai yi ba, mai yawan bai yi ba. Kuma yanzu akwai littafi da wani malami wallafa sunansa Majarat, Almajarat. Sunan littafin Almajarat. Abin da ake kira almajarat da Larabci shine social media. Wannan malamin ya faɗi akan tashattut, wanda za mu yi program musamman akan wannan littafi da shawarwari da ya kawo kusan guda 12 akan yadda mutum ma zai istifada daga social media. Ya ce yanzu mutum zai sati guda yana hawa kan social media, amma ka tambaye shi me amfani da shi a satin bai sani ba. Ba abu ƙwaya ɗaya da ya iya. Dama batun ka ce ka karanta littafin social media ba yiwa. Da ka fara karatun sai kuma wani tunano maka, sai ka ga alert na me ake kiransa, notification, an fa buɗe wani sabon abu, kana koma can sai ka koma can. Har yanzu an waye gari fa wa'azi ma na minti 1 aka fi saurare. TikTok yanzu in ka ce wannan da ka ba mutum wa'azi, abin da zai fara duba duration ɗinsa. Minti nawa zai ɗauke shi yana kalla. Sai ya tariya ya tariya ya tafi ƙarshe. Wanda ba a son to hasila.
Wato abin da ka tattara ga baki ɗaya a awa 24 kana shiga Facebook da WhatsApp da sauransu, sai ka ga babu wani abu da kai ƙwaya ɗaya. Shi ake kira tashattutul afkar. Ya yi ta magana akan tashattutul afkar ɗin. Ba wani abu da zaka iya ƙwaya ɗaya wanda zaka ce ka mai da hankali a kansa. Da ka fara wannan sai ka faɗa wannan, kana kallon YouTube sai ka faɗa Facebook, kana cikin Facebook sai ka faɗa Twitter, kana cikin Twitter sai ka dawo sai ka dawo ɗayan Facebook, kana Facebook sai ka dawo wancan Instagram. Haka mutum zai ta yawo. Ƙarshe bayan ya kashe awannin nan kace to wai me ka iya, me ka amfana da shi? Babu ƙwaya ɗaya. Duk da ya ɗan ji dai daɗi, ya ga can, ya ga can, ya ga can, shikenan. To ana Almajarat ya ba da shawarwari akan yadda mutum zai istismarin lokacinsa a cikin social media, kada ya je ya tafi da su a banza. Kuma daga cikin abin da hatsarin da aka kalla game da waɗannan kafafe su ne ɗauke hankali da wargaza tunanin mutum ya kasa tarkizi akan abu guda. Babu abu guda da ka iya a rayuwarka. Karatuttuka duk sun lalace yanzu, ba a tsaya a yi tartibin abu lokaci da sauransu. Komai an fi son ɗan kaɗan ɗan kaɗan. An fi son ɗan kaɗan ɗan kaɗan. Ko ma masu wa'azi su ce muku malam a daina tsawaita, a dinga yin ɗan kaɗan kaɗan. Amma fim fa har yanzu ana yin bal fa har yanzu ba a rage ta ba. Minti nawa ake bal ne? Minti 90 ake ana bal, amma duk da haka an busa tashi wani gani yake kamar ba a fara ba. Har extra ake ƙarawa in aka yi draw ko? To, amma baya ganin waɗannan lokacin har yanzu ba a rage ba. Fim mafiya za ka ga awa ɗaya ɗaya ake sawa. Akwai fim ɗin ma da na Indiya za ga awa 3 za a yi ana kallo. Amma da an ce the end sai ka ga yawanci ka ina ma dai ba a gama ba. Amma in harka addini ce ko sallah ne yanzu ka kula mutane duk abin addini ba sa son a daɗe. Da liman ya ƙara minti 2 sai ga mutane suna ta duba agogo. Ba fito sallah da wuri ba. Ko fa wani abu suke fa in fa su fito wajen fa hira fa za su je su. Akwai wanda aka gano ma abin da ke kasu majalisi saboda su zo su caja wayar su ne ta caji, saboda ana kunna inji. Zo su jajjona wayansu su zauna suna jin karatu suna kallon wayansu ko ta cika. Da ta cika kawai a sallah ma wani sai tashi ta shi. Ya zo ne ya caji tunda kun ba da dama ana karatu a yi caji, to a zo a yi caji. Ya tafi ya je ya ci gaba da social media ɗinsa. To saboda haka in Ramadan ne ya zo an dinga surutu zafin rana, amma bal a cikin rana ake yin ta ba a damuwa, amma da an zo Ramadan an dinga kuka zafi zafi. Haka aikin hajjin nan kwana 2 kawai fa aka ɗan yi zafin rana, amma ga mutane surutun suka dinga ban taɓa hajji mai wahala wannan, mun sha wahala, mun shiga kunci. To kai da ka je neman gafara amma ka shiga kuncin na kwana 3 sai me? Sau nawa kana ne shiga kunci a wajen neman abinci, wajen siyasa, wajen zaɓe? Mutane sun sha kwana a layin zaɓe. A'a, to abin duniya muna haƙuri, sai na Allah ne za mu dinga raki. Da an ce assalamu alaikum mutane kamar ko rasa ake, kamar ana cewa ko fita za a rufe, sai kaga ana layin fita. Wajen shigowa ba a layin shigowa, amma wajen fita sai ga ana ta ƙoƙarin a gudu. Ko azkar ɗin nan da ake na bayan sallah wasu ba sa iya tsaya su, kamar ana korar su cewa za a rufe masallaci. To kuma ga duniya tana karewa, kuma ga aikin alheri ana ƙara karanta shi, ana cike lokutan da abubuwa, muna cike lokutan da abubuwa marasa amfani. To waɗannan su ne wato a taƙaice a gurguje a mulmuli a lauye wanda shi Sheikh Imam Sa'idi ya kawo ci wannan littafi nasa. Wanda yake son cikakken bayani sai nemi wannan littafi Al-Wasa'ilul Mufida lil Hayati Sa'ida na al-Imam Abdurrahman Sa'idi. Zai maka amfani wannan littafi sosai. Daga ciki akwai mun ci abu na ɗaya da malam ya kawo shine abin da ke kawo arzikin rayuwa. Shine malam ya kafa hujja da aya ta cikin suratul Nahl aya ta 97. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai ko mace ko namiji yana da imani, za mu raya shi rayuwa mai daɗi kuma za mu saka masa da lada da mafi kyawun abin da ya aikata ko suka aikata. Nan Allah ya ba da labari cewa Zai saka ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai jurewa ya iya bin Allah a hali biyu sai mai imani. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Al'amarin mu'min yana da ban mamaki, shi kadai ke iya bauta Allah a hali biyu, halin samu da halin rashi. Rashi baya raba shi da Allah kamar yadda samu ma baya raba shi da Allah. Amma za ga mafi yawan mu yanzu wani baya bin Allah sai yana da shi. In baya da shi ya dinga zumburan baki kenan, yana kamar an hana shi da ganga. Wani kuma in ya rasa an shiga matsala. Wani kuma in ya rasa zai ga ya cika masallaci yana ta ibada. Da ya samu sai ka neme shi ka rasa. Wani arziki ke lalata shi, wani kuma talauci ke lalata shi. Wani ya samu sai ya ɗagawa, wani ya rasa kuma sai ya shiga sabo. To wanda zai bi Allah a hali biyun nan, halin samu da halin rashi, to wannan sai wanda Allah ta'ala ya masa muwafaka, ya samu dacewa, ya kuma samu gamdakatar daga wajen Allah. Sannan malam ya kafa hujja a abu na biyu da la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Babu alheri daga cikin yawa daga gana wasu sai wanda ya umarni da sadaka ko ya umarni da sanannen abu a shari'a ko kuma gyara tsakanin mutane. Wanda ya aikata haka don neman yarda Allah, Allah ya ce to sannu za mu bashi sakayya mai girma. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin gyara tsakanin mutane, yake waɗannan abubuwa da Allah ya lissafa, to zai samu wannan. Sannan wannan su ne dai a taƙaice. Wanda yake neman cikakken bayani, littafin na ce bai da girma, duka shafi 33, a zama ɗaya zaka iya karance shi. Mun taƙaita shi ne domin a fahimci saƙon da malam yake son ya aika ga yadda mutum zai inganta rayuwarsa cikin sauƙi ba tare da ya shiga damuwa ba. Muka ga musulmi wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Imaninmu da ƙaddara khairihi wa sharrihi yana rage mana matsaloli. In irin matsalar da muke ciki da wahalar da muke ciki da ƙuncin da muke ciki, in banda muna da imani da yanzu an fara ƙwace. Yanzu an fara ƙwace. Amma ga mutane sun ce to abin dai daga Allah ne, sai a ta istighfari, ta addu'a, ta fita masallaci ana addu'a. Amma kafirai da ba su yarda da Allah ba, ai zanga-zanga za su fito su ce ko a ba su tuwo ko ma a yi ta ta ƙare. Amma mun san cewa shugaba wasila ne zuwa ga samun abu, sai Allah ya hore. Wata rana farashi ya tashi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo ce ya Rasulullah ka yanke farashi. Annabi ya ce a'a, ina son fita daga duniya ba mai bi na bashi. Allah shi ke ɗaga bashi, shi ke ɗaga farashi, shi ke sauke farashi. Da ku je ku bauta masa, ku nemi afuwarsa, zai sauƙaƙa muku. Amma kuna jin wani shugaba ne, ga kunan gashi. Ya mu ga yadda za abin ya sauko ko ya daɗi. Abu da abin ya riga in ka ga cifan ana jin daɗi fa da wani gurin ake raraka. Abu ne ƙwaya ɗaya ne. Kamar ka ce wato yashi ne aka zube tifa guda. Sai aka ce nan gurin yayi tudu. To sai a kankara nan sai a mayar da shi nan. In an ce nan yayi tudu sai a kankara nan a mayar da shi nan. Rotation abin da ɗin cycle ake ta yi, abu ɗaya ne ake ta cycle. Idan ka ce misali baka ji daɗi ba an rage maka kuɗin mai, to sai a dawo maka da kuɗin man, sai a ƙara maka kuma kuɗin kaza, ya zuƙe ta can. In ka ce can bai maka ba, to sai a mai da shi can, sai a zuƙe ta can. Da aka ce shikenan can yayi tsada, sai a zuƙe ta can, sai a mayar can, sai a zuƙo daga nan sai a mayar nan. Saboda haka in dai ba Allah ne ya shiga lamarin ba, to da an ji daɗi a wani guri sai kuma a je wani gurin kuma an sha wahala. To muna fata Allah ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana sauƙi, ya yalwata mana, ya kawo mana yalwa. Za mu buɗe layi domin
Power on.
sauraron masu turo mana da saƙonni da masu tambaya da masu ƙarin bayani. Ka a manta dai mun yi talhisin littafin Abdulrahman Sa'idi mai suna Al-Hayatul Mufida, Al-Asbabul Mufida fil Hayatil Sa'ida.
Connected.
Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Jamilu ne daga Gombe Malam.
Ok, Jamilu, kana lafiya?
Alhamdulillah. Inda ka zo ka wannan wajen Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Ka ji abin da muke Amin amin. Jamilu, ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na ji abin da muke tattaunawa malam.
Eh, to dama saboda yanzu kaga ana cikin damuwa, kowa sai faɗar abin da za a yi, yana daga cikin teburin mai shayi kuma yana faɗar abin da za a yi a duniya.
To mun shiga wannan kawai.
Eh, gaskiya malam, na saurara daga farko har zuwa ƙarshe.
Yawwa, to shikenan, muna fata.
A irin game da irin wanda ake yi da kuma irin ko a wajen sallah malam, yadda ka yi bayani.
Eh, harka addini.
Za a je masallaci. Hello?
Eh, ina jin ka.
Yawa, kamar yadda za a je masallaci ne malam. Gashi nan lokaci yayi, ana ɗan ƙara lokaci na jiran liman haka.
Mm. Mm.
Amma wallahi surutu, an rinka surutu game da haka wannan liman ɗin zai zo kuwa, in ba zai zo ba a tura wannan a yi sallah.
Eh. Eh.
Gaggawa dai ko a kan hanya. Wallahi malam, wani accident ɗin har da gaggawa ma.
Mm. Mm.
Ga abu nan za a tsaya fa dan a ce wannan ya wuce, he wannan ya wuce, a'a kai, ni ina sauri ne. Wane ya a ni ina sauri ne, irin wani abun wallahi gaggawan mu ma yayi yawa.
Da hatsari da ake yawan yi ma.
Yawwa, irin hatsari gashi nan akan titi fa, inda za a jira wannan ya wuce, a'a ba za a jira ba, gaggawa wannan ya ce kai ni ina sauri ne zan je ku kaza na yi appointment.
To an ce yanzu dama ana cikin zamanin sur'a, ana cikin zamanin sur'a ne, zamanin gawa. Ko kai ka yanzu wayar ka kafi son mai sauri, kafi son ka koma G5.
Eh, haka ne kan, amma gaskiya inda za a rage gaggawa koma ga Allah.
Mota ma an fi son mai gudu. Waya ma an fi son mai gudu, komai yanzu an fi son mai gudu, a ce tana da gudu. Yasa ake ta rufta rami.
Eh, haka ne, amma inda duka za a koma ga Allah malam, yanda ka yi bayani.
Eh, kuma akwai ma waɗanda direban da in ya ɗauki fasinjoji mata suke yi ƙara wuta ko lahira ko gari.
Eh, haka ne kan, amma duka malam inda za a ce za a koma irin tasbihi, istighfari, wala duka waɗannan abubuwan da suke fa wannan irin waɗannan duka abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar nan, wala duka inda za mu koma ga Allah, a rinƙa tasbihi, ana azumi, ana sadaka, masu hali suna zakka, wala dukan Allah da Allah zai ɗauke mana, tunda Allah ne ce in mun dogara ga shi, shi zai fitar da mu daga cikin wannan hali.
To ka gani? Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To muna godiya Jamilu.
Kenan malam, Allah ya mai da kai gida lafiya mun.
Amin amin. To mun ji jawabin Jamilu daga Gombe. Halo? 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 Wannan ba mu same shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Hello, ina ji. Assalamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Hello?
To wannan ba ma jinta. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Assalamu alaikum. Yawa, Malam ina ne?
Lafiya lau. Waye daga ina?
Kana magana da Abu Jafar ne daga jihar Borno.
Ok, Abu Jafar. Ɗa gare ka Jafar?
Ba ni da aure, ina dai da niyyar insha Allah zan sa takwaran Malam Jafar in Allah ya da.
Haba akarama kallahu. Haba akarama kallahu kuma tun kafin wannan shi ake kira riga malam masallaci kai nafila kafin ya iso.
To wallahi malam dai addu'a dai muke yi da fatan kuma Allah ya cika mana wannan buri.
Ta Abu Jafar, Allah wannan fatan alheri ne ai. Allah ya kawo Jafar ɗin ko Jafariya.
To amin amin malam. Dama ana sa bata jabariya ne malam.
Eh. A to ba gashi kai ka sa ba tun kafin. Tunda yanzu ka sa Abu Jafar, in ka samu mace to me zaka sa mata?
A za a nemi wani suna daban da a sa mata insha Allah.
Yawwa, to kaga sai ka canza daga Abu Jafar ɗin ka koma Abu ita wannan yarinyar da ka fara samu.
To ba komai malam, bari sai lokaci idan Allah ya ba mu, amma dai muna da addu'a sannan.
To yanzu kai me zaka faɗa game da yadda muke ɗaukar rayuwa da gaggawa da hassada da rigima da ci da zuci da yake damun mutane da hassada da ƙyashi da rashin haƙuri?
Eh to gaskiya wannan wani abu ne da za a ce musamman a wannan zamanin ya zamanto sai dai kawai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin abun, amma duk wannan abubuwa da ka zayyana gaskiya abubuwa ne da yanzu ya zamanto wani ƙalubale da ya shiga kowane al'umma a kowane ɓangare tsakanin ba maza ba mata.
Mm. Gaskiya ne. Ta Allah ka mana sauƙi.
To sai dai muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Wasu idan an shiga musifan nan sai su mai da ita ga Allah, su ce Allah ne, a koma a yi addu'a. Wasu kuma su ce a laifin talakawa ne, in an zo zaɓe sai a ba su abin duniya sai su zaɓi wanda bai cancanta ba, kuma su zo su ci uwar wuya a hannun wanda suka zaɓen wanda bai cancanta ba. Kai me ra'ayinka akan biyun nan? Kana ganin kawai dai laifinmu ne da ba ma yin zaɓe nagartacce ko ku?
Eh, gaskiya wannan wani fage ne da za a ce
Ko laifinmu ne na rashin komawa ga Allah, ko duka biyun ne?
Eh, haka ne kam, ina ji idan ban yi karambani ba, akwai ina ji akwai babban malaminmu a Farfeso Dr. Muhammad Sani Umar da sauran malamai suna kafa hujja da wannan ayar cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, cewa
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan aya tana cewa Allah ba zai musanya muku halin da sai kun canza halayenku.
na'am akan ce
To halayen namu ne ai ake ganin wani halayen za a canza, menene muke yi mummuna wanda ya jawo mana hakan, ko kuma me muke yi kyakkyawa da za mu ƙara, me muke yi mummuna da za mu daina.
gaskiya ai kusan duk wani zunubai da al'ummar baya suke yi ko suka aikata, zan ce a yanzu dai a wani al'umman babu irin zunubai da ba a aikata shi, kama daga a zinace-zinace duk abin da ya sha damun al'umma musamman.
Eh, kuma duk ibadar da aka yi a baya babu wacce ba a yi yanzu kuma.
Na'am?
Nace haka nan duk ibadar da aka yi a baya babu kuma wacce ba a yi yanzu.
Eh, haka ne kama wannan ma ana ƙoƙari gaskiya sosai ana yi, to amma kuma
Akwai masu kwana suna sallah, akwai masu kwana, akwai masu azumi Litinin da Alhamis, akwai masu ciyarwa, akwai masu sadaka, akwai masu zakka. Alhazai ma waɗanda suka je aikin haji 95,000 ne daga Najeriya. Abinda muka buga sun biya kuɗi biliyan 275 alhazan Najeriya suka biya suka je don su je su sauke farali.
haka ne malam, haka ne, amma to ai abubuwan har yanzu gaskiya
Allah ne ya kira su saboda irin duk da abin da ake cewa ɗin nan, Allah ya kira mutane suka fitar da biliyan 275 suka tafi suka yi aikin haji domin su sauke farali. Umara kuma ba a san ma adadin masu zuwa ba. Haka nan kullum aure ake, kullum buɗe makarantar Alkur'ani ake, kullum hafizai ake samu, kullum ciyarwa ake yi.
haka ne kam,
Kamar yadda masu saɓo suke ta saɓon su, haka masu biyayya suke ta biyayya su.
haka ne,
Da haka an cakuɗa ne tsakanin biyun. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a.
haka ne, haka ne,
To in aka kalli wancan masu barna suna barnarsu, sai kuma a kalli masu ibada suna ibadarsu.
haka ne
Eh, to kaga sai a ce Allah mun tuba, inda muke daidai mu ƙara, inda ake yin kuskure a rage. Wannan laifin da ka faɗa ba kowa ne yake yin sa ba. Haka kuma wannan ibada da muka faɗa ba kowa ne yake yin ta ba.
sosai sosai.
Kamar yadda Allah ya kasa mu kashi uku, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum sabiqun bil khairat, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Akwai mutane zalimun li nafsihi.
Na'am,
Shi zalimun li nafsihi shine wanda yake barin farilla kuma yake aikata haramun, shine zalimun li nafsihi.
na'am. To ba komai malam, na ga akwai masu tambayoyi.
Muqtasidin kuma shine wanda yake yin farilla baya yin nafila. Shi farilla duk abin da aka ce a farilla iya nan zai tsaya, baya hada da nafila. Sabiqun bil khairati kuma shine wanda zai farilla kuma ya ƙara da aikin nafila.
Haka ne, na'am,
To duk waɗannan akwai su. To muna godiya Abu Jafar to be.
haka. To yawa dama zan ce kar mutane suna layi za su kira kuma kar na hana su, duk da ma malam ba tambaya a ciki ne.
Eh, to mun go. A ba tambaya, iya wannan tattauna ce kawai.
To malam ina buƙatar number ka dai Allah in ba matsala.
To bari a gama wannan program din yanzu insha Allah.
To.
To mun gode. To Abu Jafar, alaikum salam, waye daga ina?
Assalamu alaikum. Na'am.
Waye kai, daga ina kake?
A sunana Alhaji Lawal Umar Adam daga nan Kaduna.
Alhaji Lawal Umar ko?
Adam eh, daga nan Kaduna.
Alhaji Lawal Umar Adam ko Adam ɗin kawai?
Adam.
To me zaka, me ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, akar makan lawo, a na ji irin gudunmawar da kake bayarwa ga ɗaukacin musulman Najeriya da duniya ga baki ɗaya.
Mm.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ainihin muka rasa. Malam, a ci gaba da jawo hankalin al'ummar musulmi ga baki ɗaya gurin su zama masu juriya da haƙuri da daurewa ga biyayya kuma Allah da manzonsa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ita ce kawai mafita.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya Alhaji Lawal Adam Kaduna.
Muna roƙon Allah ta'ala ya aikace aikace da kuka yi, Allah ya ɗora muku a mizani malam.
Amin, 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 amin.
Allah ya ji kan magabata.
To mun gode, mun gode. To Malam Alhaji Awwal Adam Kaduna. Yau mun challa Maiduguri, mun challa, mun challa Kaduna. Mun yi gabas, mun yi yamma. Alo? Alo?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye kai, daga ina kake kuma?
Salim Yusuf daga Jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar. To, kana lafiya?
Salim, sunana Salim Yusuf daga Jamhuriyar Nijar.
Ok, Salim Yusuf ko?
Eh, daga Jamhuriyar Nijar.
To, Malam Salim Yusuf, ya rayuwa take yanzu bayan ɗan halin nan da aka shiga?
To, malam, sai dai mu ce muna ma Allah godiya kuma mun karɓi jarabawar da Allah ya mana.
Kai a ina kake a Nijar ɗin Daga ina kake a Nijar ɗin, wane yanki kake a Nijar?
A jihar Agadez.
Ok, Agadez kake, can nesa kenan.
Jihar Agadez.
Na gane, eh.
Arlit.
Eh. To kaji dai malamai a Najeriya suna ta zirga-zirga tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Nijar akan cewa suna lallashin juna da kada a yaƙi, a zauna lafiya, a warware matsalar nan cikin sauƙi ba tare da an zubar da jinin ko kaza ba.
Haka ne malam, ai muna nuna farin ciki kuma muna daɗi akan gudunmawar da malamai suke bayarwa akan wannan al'amari namu. Kuma malam, abin da muke roƙo, muna ta roƙon addu'a a gurin 'yan uwa musulmi a gare su. A duk halin da suka samu kai
Ana ta yin addu'a kan mumbarori ranar Juma'a, ana yin addu'a kuma insha Allah za a ci gaba da yin addu'a. To sai waye? Waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga ina?
Malam, an lafiya?
Lafiya lau. Waye daga ina?
Malam, kana magana da Abba. Abba ne daga Galkora Zaria.
Abba daga Daga Lokoro?
Abba daga Galkora Zaria.
Ok, Lokoro Zaria.
Eh.
Daga cikin Zaria zuwa Lokoro yana da nisa?
Ba shi da nisa.
Zai kai kilomita nawa?
Bai fi ɗaya ba.
A'a, a cikin Zaria ne ma ashe.
Ba shi da nisa gaskiya.
To me zaka ce Abba? Halin da ake ciki na rayuwa.
Malam, Magana da zan yi akan a jawo hankalin mutane.
Eh.
Ma a janyo hankalin mutane akan komai za a zai faru a rayuwa. In ka sa Allah ne nan ba wani wanda zai iya ma wani komai in ba Allah ba.
Eh. Gaskiya ne.
Mu daina kawo wani shugaba zai yi mana abin da Allah ba zai mana ba.
Da gashi nan kun yi shugaban da yawa kuma ana ta kuka. Sai wani ya hau sai a ce wannan bai yi ba, bari a jira wani. Haka za a yi ta jira.
A to ai shine ne yanzu kawai ga Allah za mu koma malam.
Yau a koma ga Allah. Shi talaka abin da ake so ya yi game da wannan zaɓe abu huɗu ne. Ya fito ya rijista, ya fito ya zaɓe, ya zaɓi mutumin kirki, ya tabbatar mutumin kirkin da aka zaɓa an bashi.
Na'am. Eh.
In yi wannan ya fita.
Na'am.
Kuma da alama da ina ga talaka sun yi kusan abin da za su iya.
Eh, sun yi kuma malam
To kaga tunda ba a fitan ba sai a koma ga Allah, yanzu sai kowa ya koma halinsa.
Al'amarin mu ma muna da matsala mu ma na ƙasa ƙasa.
Yawwa, to abin da muke so mu dawo kenan, muna da matsala mu ma, mu je mu koma mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu riƙe tausayi, mu dinga girmama juna, kawai sana'a, mu koma ga Allah, mu ɗauki addini da mahimmanci, mu kyautata zumunta, mu dinga cika mudu, mu nisanci laifuffuka, mu zauna da jama'a lafiya.
Inda ƙasa muna da matsala. Eh. Na'am.
Waɗannan za su kawo mana sauƙi. Abba Lakoro daga Zaria, shi ma ra'ayinsa dai a koma ga Allah. Mu ma dai abin da muke gani kenan. A yi zaɓe a koma ga Allah. A riƙo da sababi kuma a riƙe Allah. In kai iyayenka kaga abu bai sauƙi ba sai ka koma ga Allah. Waye? Waye daga ina? Wannan ya ji ya kara a jikin talabijin ɗin kuma. Kai da ake so kai magana da mu. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye kai, daga ina kake?
Abdullahi ya daga Borno.
Abdullahi daga Borno.
Eh, an yi lafiya malam.
Kana lafiya Abdullahi? Lafiya kalau Abdullahi.
Lafiya kalau.
Ya Bornon?
Alhamdulillah.
To Abdullahi, ɗalibin karatu ne kai ko ɗan kasuwa ne kai, Abdullahi?
Ɗalibin karatu ne, malam.
A ina kake karatun?
A makaranta ne.
Firamare ko sakandare ko jami'a?
Sakandare.
Ƙarama ko babba?
A karaman da muna kan tafiya babban ne.
To Allah ba da sa'a. Me kake so ka zama Allah ya taimake ka ka gama?
Amin.
Ai ma addu'a.
Amin.
Me kake so ka zama ka gama karatu?
Ina so in zama malamin addinin musulunci ne wallahi.
Yanzu me kake karanta to addinin musulunci kake karanta?
Eh, duka biyu muna haɗawa.
Kana hadda Qur'ani?
Eh, ina ciki shi ma.
Izu nawa ka haddace?
Na haddace izu 12.
Daga sama ko ƙasa?
Daga sama. Na yi sauka ne sai na fara haddan.
A to yayi kyau, Malam Abdullahi. To muna ma addu'a, Sheikh Abdullahi, Allah Barno. Allah ba da sa'a.
A samu addu'a malam.
To Allah ba da sa'a.
To. Malam, mu ma muna buƙatar lambar ka.
To insha Allah bari a gama sai a duba. To yanzu dai Malam Abdullahi, Sheikh Abdullahi, tsaya kansa za mu tsaya. Nan haka lokaci yayi. To jama'a, nan za mu tsaya kamar yadda dama awa ɗaya muke yi, kuma Allah ya kama awa ɗaya. Ka amanta cewa yau mun yi sharhin littafin Al-Asbabul Mufida fil Hayati Sa'ida na Sheikh Abdulrahman Sa'idi. Wannan littafi mun ce ya kawo sababi 16 da ke kawo arzikin rayuwa. Muka ce littafin ana samun sa ko yanzu kai sacin a Facebook, a Google za ka same shi, sai ka sauke shi, nuska ce ta Larabci. Kuma wannan littafi, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Abdulrazak Badar, wani babban malami ne a masallaci Annabi, ya karanta da wannan littafi, a mukaddima yake cewa wannan littafi mustashfal amrarin nafsiya ne. Wato shi kadai wannan littafi kamar asibiti ne da ke baka shawarwari akan yadda zaka fita daga kuncin rayuwa. Kusan har asibiti Turawa sun yi asibitin da masu depression suke zuwa a ba su shawarwari, wanda in ba a yi a hankali ba suke kashe kansu. To Allah ba mu sa'a ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.